نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 74, yau 17 ga watan 4, watan Rabi'u Sani, bayan shekarar hijira 1445, yau 1 ga watan 11, watan Nuwamba, shekarar da 23. Ikon Allah za mu tashi a shafi na 164, shafi na 164 a wannan littafi irin nawa, daga ɓangaren dama, sakin layi na ƙarshe. Haka ɗaya littafin, shafi na 172, shafi na 172 daga ɓangaren dama, shi ma sakin layi na ƙarshe. Har yanzu muna cikin babi wanda ke magana wal haudu haqq, cewa tafkin ma'aiki sallam gaskiya ne, kuma wajibi ne ga mumini ya imani da wannan bayanin tafki. To malam ya kawo hadisi da nassoshi wanda suke magana akan wannan. To shine malam zai rairaye bayani, ya jeranta mana maganar hisabi da kuma mizan da kuma alhaud da kuma tsallakewa siratsi, wanne ne farko, wanne ne zai riga wani. Sai malam ya ce wallazi talakhasu min al-ahadith al-waridati fi sifati al-haud, abinda za a iya rairayewa a tabbatar da shi daga cikin hadisan da suka zo suka bayani akan siffar tafkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu cikin da za mu sha wannan tafki. Yace abu na farko, annahu haudun azim, wannan tafki ne mai girman gaske. Idan an ce azim, mai faɗi, mai girma, ya shallake hankalin ɗan adam. Wa mauridun karim, guri ne da ake zuwa ake shan ruwa, ake samun karamci da ni'ima daga ciki. Ya muddu min sharabil janna, wannan tafki asalinsa daga ruwan sha na aljanna yake. Min nahr alkautsar, daga korama ta alkausara, Allah ka ba mu ikon shanta. Alladhi huwa ashaddu bayadan min al-laban, wanda wannan ruwa farinsa ya fi nono fari. Wa abradu min al-thalj, sanyinsa ya fi kankara. Wa ahla min al-asal, zaƙinsa ya fi zuma. Wa atyabu rihan min al-misk, ƙanshinsa ya fi ƙanshin almiski. Wa huwa fi ghayati ittisa, wannan ƙorama, wannan tafki yana da matsanancin faɗi. Arduhu wa tuluhu sawa, faɗinsa da tsawonsa ɗaya ne, ba bambanci. Daga jin wannan bayani ka san ba ruwan duniya ba ne. Ruwan da muke da shi, imma ga wani ya cika faɗi, ko na cika sirantaka, ko na cika tsawo, nan ya mokaɗe, nan ya miƙe, nan ruwan ma ya fara shanyewa. Sannan irin ruwan duniya, imma mai gishiri, mai zartsi ko mai zaƙi, babu laifi. Amma da ke ruwan aljanna ne, siffarsa daban take. Kullu zawiyatin min zawaya masiratu shahr, duk wani ɓangaren sa daga cikin ɓangarorinsa guda huɗu tafiyar wata guda. A mota ake nufi, a jirgi, a ƙafa, wallahu a'lam, amma tafiyar wata guda. Wa fi ba'd al ahadith, ya zo a cikin wasu shauran hadisai da suke magana akan tafki ma'aikin sallam, annahu kullama shuriba minhu wa huwa fi ziyadatin wa tisa, cewa wannan tafki a duk lokacin da aka sha shi yana ƙaruwa, yana daɗa faɗaɗuwa. Irin tsananin yadda ake shansa, yadda yake faɗaɗuwa, yake ƙaruwa. Wa annahu yanbitu fi khilalihi min al-miski wal radrab min al-lu'lu, cewa ana samun ruwan almiski ko kuma radrab alhisi, wato tsahon kuna ne wanda suke min al-lu'lu, daga pearls. Pearl wani abu ne ake samunsa a cikin wani kunsu a cikin ƙasar ruwa, sai an yi nutso ake samo shi.
Dutse ne mai tsadar gaske, halitta Ubangiji ce, a cikin ruwa ake samun ta. Ana awarware da shi, ana sarƙa da shi. Yana ga cikin wato kayan alatu masu tsada shine pearl. To irin wannan tsakon kwani ana samun su suna fitowa a cikin ruwan tafkin ma'aiki sallam daga almiski wa qadban dhahab, da kuma sanduna irin sandunan raken nan amma na zinariya za ka gansu. Kaga arziki ne a ciki. Wa yuthmiru alwanu jawahir, sannan a cikin wannan ruwa me kwan a duniya mu sai kaga ciyayi ne suke fitowa, irin ciyawan nan a cikin kududdufi mai sarƙe kafan mutane, sai a ce ɗaro ya kama shi, ashe ciyawa ce ta kama shi. Allah kiyaye. Ko wata ciyawar ba dama a shiga ciki. To irin wannan yusmiru alwanul jawahir, nau'ika kaloli kala-kala na jawahir, duwatsu masu tsada suke fitowa daga cikin wannan ruwa. Yake fa subhanal khallaqul ladhi la ya'juzuhu shay. Sarki ya tabbata ga Ubangiji mahalicci wanda ba abin da yake gagararsa. Yace wa qad warada fi ahadith, ya zo a cikin hadisai, anna li kulli nabiyyin hawdan, cewa kowane annabi yana tafkinsa, wa anna hawda nabiyina sallallahu a'zamuha wa ahlaha wa aktharuha waridan. Amma tafkin Annabi sallam shine fi kowanne girma, yafi kowanne daɗi, kuma yafi samun halattar masu zuwa, masu rigegeniya zuwa gare shi. Wannan bayani ya zo a cikin Sunan Tirmidhi, hadisi mai lamba 2445, ya zo a cikin Mu'jam at-Tabarani al-Kabir, hadisi mai lamba 753, ya zo a cikin Majma' al-Haythami, sannan ya zo ta hanyoyi da dama wanda hadisin insha Allah ba shi da matsala, Imam al-Albani ya hassana shi a cikin Sahihul Jami'. Malam yayi mana addu'a ya ce wa ja'ala Allahu minhum bi fadlihi wa ƙarami, Allah ka sa cikin wanda za sha wannan ruwa. Sai malam yayi ƙoƙari dan ya jeranta mana manya-manyan ayyukan da za su afku bacin an tashi daga kabari. Idan an tashi da kabari me zai faru? Tafki za a sha? Ko shine lokacin da Allah ya sauko da rana zuwa saman halittu gaba ɗaya? Ko kuma hisabi za a yi, shine almizan? Ko kuma tafkin za a sha? Ko kuma tsallake siraɗi za a yi? To shine malam zai kawo bayani da batutuwan malamai a cikin wannan fakara ta ƙarshe a wannan babi. Yace qala al-allamatu Abu Abdullah al-Qurtubi rahimahullah fi Tadhkira, a shafi na 347 yake cewa wa ikhtulifa fil mizani wal hawd, an samu sabanin malamai game da mizani sa sikeli na yin alƙalanci game da aikin bayi, wal hawd da kuma shan tafkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ayyuhuma yakunu qabla al-akhar, wannan ne zai riga wani? Faqila, sai aka ce al-mizan, wato mizani hisabi shi zai riga farko. Wa qila, wani suka ce al-hawd, shan tafki ne farko. Qala Abu al-Hasan al-Qabisi, sai ke cewa was-sahihu anna al-hawd qabl, ya ce magana mafi inganci game da wannan, wato farkon abin da za a yi shine shan tafki, shine farko. Qala al-Qurtubi, Qurtubi ya ce wal ma'ana yaqtadihi, kuma ma'anar hadisai in ka duba za ka ga wannan shine fa dacewa. Fa inna an-nasa yakhrujuna utashan min quburihim, saboda mutane suna fitowa daga cikin kaburburan su cikin tsananin kishirwa, kama taqaddama, kamar da ya gabata. Fa yuqaddamu qabla al-mizan was-sirat, so sai a gabato da tafki, a sharon tafki dan a kore wannan kishirwar kafin a zo a hau kan mizani, mu ji mizani, a rarraba ayyuka, sannan kuma a zo kan sirati. Qala Abu Hamid al-Ghazali rahimahullah, yake cewa fi kitab Kashfi Ilmi al-Akhirah, bayani game da ilimin wato ranar gobe kiyama, ya ce haka ba'du salaf, wasu daga cikin salaf sun ba da bayani, min ahli tasnif, daga cikin mazuwa rubutu, anna al-hawda yuradu ba'da sirat, cewa al-hawd za a same shi ne bayan siradi. Mana cewa huwa ghalat min qa'ili, ya ce wannan kuskure ne duk wanda ya faɗa haka. Qala al-Qurtubi, Qurtubi ya ce huwa kama qala, abin da Hamid al-Ghazali ya faɗa daidai ne, wannan kuskure ne. Thumma qala al-Qurtubi, sanu Qurtubi ƙara bayani ya ce wala yakhturu bi balik, ya ce kada ma ya zo cikin ranka, Ya ɗamfara da zuciyarka, annahu fi hadhihi al-ard, cewa wannan tafki a wannan duniya ce, bal fil ard al-mubaddala, sai dai wannan tafkin da za mu sha, Allah ka sa mu sha shi, za mu sha shi a cikin duniyar da Allah ya canza ta. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard, ran da Allah zai canza wannan ƙasa ta zama ba wannan ƙasa ba ta duniya. Malam sai mana bayani, ya ce ardun bayda, ƙasa ce faratas, kalfidda, kamar azurfa. To haka azurfa dai ba fara bace, ba fari ba ne. Idan ana magana fari, me za a ce? Kamar nono ko madara. Amma ita azurfa siffarta daban. Wato ana iya samun wannan idan mutum ya tafi sahara, ga tsananin rana, ga rana mai zafi, ga ƙura mai zafi, da daga nesa sai ka ga wani abu kalwaweniya kamar ruwa ba ruwa ba, za ga yana kalar silba kamar azurfa. To irin wannan ƙasar ƙasa ce mai wahala sha'ani. Idan mutum ya samu kansa a ciki, ba da madugu wanda zai nuna masa hanya hakika, to sai da Allah ya da shi. To wannan ƙasa ta zama kamar fidda, kamar azurfa. Lam yusfak fiha damun, ba a taɓa dagar da jinin kowa ba, ba a taɓa kisa ba, a taɓa sabon Allah. Walam yuzlam ala dhahriha ahadun qat, ba a taɓa zalunta dan adam akan ta ba. Wato ka ce ƙasa ce Allah ya ta daban ta hisabi, musamman Allah ya ta dan hisabi. Wannan ƙasa ya sha ta zo, ya ce tazharu linuzulil jabbar. Ƙasar nan za ta bayyana ne a lokacin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala aljabbar zai sako, sako da shi ne kadai ya san irin sako da zai, kuma sako da ta dace da martabarsa da ikonsa subhanahu wa ta'ala. Ba mu san irin wacce sauka ba ce, amma zai sauko. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Allah zai zo, amma ban san wani irin zuwa ba ne, kuma bai ba mu labarin siffar zuwansa ba. Ka kuskure dan adam ya ce ga bayanin, kuma ka ce ba haka ba ne, ka yi kuskure, ka karyata Allah. In mutum bai hankali ba ma sai ba musulunci. Ya ce yadda Ubangiji zai zo li faslil qada'i, dan yayi hukunci akan bayi. Intaha kalamuhu, magal saqari. Shine malam yake cewa faqatala Allahu al-munkirina liwujudi al-hawd. Yace Allah ya tsinewa mutanen da suke inkari game da tafkin ma'ayin sallah. Hadisai sun tabbatar da shi, amma suna inkari. Yace Allah ya tsine musu. Wa akhlaqa bihim, ya ce abin da yafi dacewa da su, ko batu mafi gaskiya game da su, an yuhala bainahum wa baina wurudihi, a hana su ma shan tafkin, tunda sun ce babu, to ranar gobe kiyama kada ba su sha. Yawmal atash al akbar, ranar mafi tsanani wajen samun kishirwa. Allah ke mana afu a wannan rana. To wannan shine ƙarshen bayani game da wal haudu haqq, cewa tafki ma sallam gaskiya ne, wanda Allah subhanahu wataala yi wa sallam karamci da shi, kuma ya bashi ya zama daraja gare shi, al'umma su. Sai magana ta gaba, ya ce qawluhu wa shafa'atu allati iddakharaha lahum haqq. Haka ce tanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kiyaye su ga wannan al'umma gaskiya ne, wato ya keɓanta wannan al'umma da wannan ceto, kama ruwa fil akhbari, kamar yadda aka rawaito a cikin labarai. Shinun sharh, wato sharhi, ya ce ash-shafa'atu anwa, ceto kala kala ne. Minha ma huwa muttafaqun alaihi bainal a'imma. A cikin ceton nan akwai ceton da malamai duk sun hada akai, sun yarda da ita, babu tantama, babu shakka a ciki. Wa minha ma khalafa fihi al-mu'tazilatu wa nahwuhum min ahli al-bid'ah. Amma akwai ceton da aka samu wanda suka saba, su ne mu'tazila da wasu daga cikin mutane wanda suke cikin harka ta bid'a. Allah ya kiyashe mu da irin wannan tsari nasu. Shine malam zai kawo wannan ceto kala kala, na ɗaya da na biyu da na uku, har sai an je wajen guda takwas, ko ne na mana bayaninsa. Ya ce annawul awwal, ceto na farko, ash-shafa'atul ula wa hiya al-uzma, ita ce ceto mafi girma. Wannan ceton ya ce al-khassa, ta musamman ce, bi nabiyina Muhammad sallallahu, ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yasa sallam yake da duk mutumin da ladan ya kira sallah, ya amsa kiran sallah, sannan bayan kiran sallah ya masa addu'a, wa sa'ala Allahu liyal wasila, ya roki Allah wasila, Allah ya ban wasila, ita ce addu'ar Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma har zuwa ƙarshe, ya ce wajabat lahu shafa'ati. Saboda shine kadai yake, ita ce ana laha, ana laha, ni nake da wannan ceton. Allah ya keɓance wannan shafa'atul uzma ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan karamci ne da falala da Allah ya bashi sallallahu alaihi wasallam.
Mu ma mun shiga ciki, Allah mun gode maka. Yace min baini sa'irin ikhwanihi min al-anbiya'i wal mursalin. Allah ya keɓance annabi daga shauran annabawa ƴan uwansa da kuma manzanni, shi kadai Allah ya ba wannan. Salawatullahi alaihim ajma'in, amincin Allah ya tabbata a gare su gaba kiɗa. Ya zo a cikin as-sahihain sai Bukhari da Muslim wa ghayruma da waninsu, an jama'ati min as-sahaba, daga cikin jama'u daga cikin sahabbai, wato adadi mai ɗimbin yawa, radiyallahu anhum, Allah ya ƙara yadda a gare su gaba kiɗan su. Malam shine zai kawo mana hadisi daga cikin hadisan shafa'a. Shi hadisi ne mai tsawo, za mu karanta shi insha Allah. Yace ahadithu shafa'a, hadisan da suke magana akan wannan ceto, minha daga ciki an Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, qala ya ce utiya Rasulullahi sallam bilahmin, wata rana aka sallam aka masa nama, fa dufi'a ilaihi minha adh-dhira, sai aka miƙa masa dhira'i, shine kaman karfata, karfata gurin da yake nama ne da ijijijiji da kashi a tsakiya. Sallam yana son wannan kira, ya ce ko da walima ce aka gayyace ni akan wannan kira'in kawai, la ajabtu, da zan ji. Sallam yana son kira, yana son nama mai jijijijiya, nama ne mai daɗi, wanda ya san sirrin, amma wanda bai gane ba ya ce shi naman wuya yake so ko naman gadon baya. To ba a ce sunna ba ce, kasa wani ɗan tsananin sai ce shi sunna zai yi, sunna a nama, sunna a nama zira'i yake so. To wannan kuma abin da ɗan adam yake so ne. Sallam yana son wurin nan. In ka ce ka lazumta wa kanka shi zaka ci wannan, kai da Allah, kai kyakkyawan niyya, Allah zai baka lada. Amma wanda bai ci wannan ba ko bai nemi wannan ba, bai da zunubi, bai da laifi. Kada ga mutum ya ce a bashi naman katara ko naman kundu ko naman wani waje jijiya, naman ƙiyan nan, gadon baya, ka ce wannan ka bai san me yake ba, ya bi sunna. Kada a buɗe wannan ƙofar. An sallama aka masa zira'i, ya ce wa kan tu'jibuhu, wannan guri zira'in wajen karfata yana burge shi. An sallama yana son gurin nan. Fa nahasha minha nahsha, shine ya gatsa wajen da haƙoran gabansa, gatsa wanda zai ci, sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, sane ci ana sayyidun nasi yawmal qiyama, ni ne shugabannin mutane gabaki ɗaya ranar gobe kiyama. Wa hal tadruna limadha? Shin kun san me yasa zan zama shugaban mutane gabaki ɗaya? Kamar suka ce ban sani ba, kamar sun ce Allahu wa rasulu alam, sai ba su amsa kai tsaye. Yace yajma'u Allahu al-awwalina wal akhirin, Allah zai tara mutanen farko, ba mu san adadin su ba. Bature yayi ƙarya ya gaya maka yaushe dan adam ya fara rayuwa, yayi ƙarya. Wal akhir, na mutanen ƙarshe, bature yayi ƙarya ya ce daga wannan al'ummar an daina samun mutane, an daina haihuwa. Ba shi da iko ga maka yaushe ne Allah zai tashi alƙiyama. Allah ya ɓoye sirrin tashin alƙiyama gare shi, ba wanda ya sani, annabi ma bai sani ba. A sanar ce mal mas'ulu anha bi a'lam min sa'il. To haka ba a san wanda za su zo bayan mu ba. Kisa lalle mutum ya aikata alkhairi. Wallahi idan mutum bai aikata alkhairi ba aka binne shi, ba a shan shekarun miliyoyi da za a yi ba bayansa. In ma ya rayu miliyoyi cikin ni'ima, cikin aljanna, Allah ka ba mu ita, ko ya rayu cikin musiba da tashin hankali, cikin wani katon wawa ke kirami na jahannam. Ko ba wa bacci, yadda su tura suka ɗauka bacci za ka ta huta, ba ka huta ba, ba wani bacci, sau da rai ne, rai baya bacci, jiki ne yake gajiya sai ya bacci sai ya huta. Yasa wani sa'in idan mutum ya bacci sai ran ya wata yawo, ya ce sha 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 ka kwanta, shi ba fita, ba zai zauna ba. Sai kewaya gari, sai ka ganka a Makka ko ka ganka a wata kasuwar, alkiyaye. Wani sa'in kuma baka san ma inda ya tafi ba, saboda ka gaji, ka kasa riko me ka gani a mafarki. To amma rai baya bacci, in ma cikin ni'ima, in ma cikin azaba. Allah ka ba mu ni'imaka. Fi sa'idin wahidin, a tara su a fili guda ɗaya. Fa yaqulu ba'd an-nas li ba'd, sai shashin jama'a wani su faɗa wa shashi. Kullum ba a rasa masu magana, to amma a nan masu fallar su yi magana. Ala tarawna ila ma antum fihi, shin ba ku ganin a halin da kuke ciki, a nan da kuke ciki, wato a lokacin da Allah zai sauko da rana kamar zira'i guda a saman mutane, kowa irin zunubinsa irin guminsa.
Wani guminsa zuwa malallauta, wani zuwa gwiwa, wani zuwa cinya, wani zuwa cibiya, wani zuwa ƙirji, wani zuwa kafaɗarsa da wuyarsa, wani ya zo bakinsa, wani nitsewa yake a ciki. Idan ya kasance ni zan iya sawwara wannan hoto, kowa zai iya sawwara. Ga mutum nan a cikin guminsa kamar yana cikin ruwa, amma ruwa daban, ruwanka daban. Allah mai iko na bisa haka. Akwai wanda kuma ruwan bai dame shi ba, gumin bai dame shi ba. Akwai wanda kwata-kwata ba sa cikin wannan guri, mutane guda bakwai. Allah zai musa inuwa ta al'arshi yau ranar da ba wata inuwa sai wannan inuwa ta al'arshi, mutane bakwai. To wasu malamai suke cewa daga cikin wayannan mutanen suna su magana. Wani suka ce daga cikin wayanda ruwan gumin nasu bai shallake su ba, wanda mutumin da yake ya ƙasa yana kiran habu ya tsumbula ya sake fitowa, shi zai yi magana ma. Amma wanda ruwan ya zo masa ciki yana da bakin magana, ya zo masa gwiwa, shi wannan bai dame sosai ba, alamar zunubinsa ba shi da yawa, ya san akwai manja, akwai matsirata, Allah ka sa mu tsira. Sai su ce, shin ba ku ganin halin da muke ciki ne? Ala tarawna ila ma qad balagtu, shin ba ku ga irin matsayin da muka samu kanmu a ciki ba? Ala tanzuruna man yashfa lakum ila rabbikum, shin ba za ku duba ba ku binciko wanda zai kai muku ya nemi ceto a wajen Ubangijinku? Fa yaqulu ba'd an-nas li ba'd, sai mun shashi mutane su ga wa shauran, abukum Adam, ai ga babanku na annabi Adam. Fa ya'tuna Adam, sai su zo wajen annabi Adam. Fa yaqulu, sai su ce, ya Adam, ya annabi Adam, anta abul bashar, kai ne baban mutane ga baki ɗaya. Fashfa lana ila rabbik, ka je wajen Ubangiji kai mana ceto. Ala tara ila ma nahnu fi, shin ba ga halin da muke ciki ba? Ala tara ma qad balagna, shin ba ga yanayin da muka samu kanmu a ciki ba, inda al'amari ya kai mana? Fa yaqulu Adam, sai babansa Adam ya ce, inna rabbi, haqiqa Ubangiji na, qad ghadiba al-yawma ghadban, Ubangiji yayi fushi fushi a wannan rana, lam yaghdab qablahu mithla, bai taba fushi irinsa ba kafin wannan rana, walan yaghdab ba'dahu mithla, kuma bai sake fushi bacin wannan rana. Wa innahu nahani an shajara fa asaitu, hakika Allah ya hana ni cin bishiya sai na saba masa, ce nafsi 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 nafsi, kaina kaina. Idhabu ila ghairi, ku tafi wajen wani na. Idhabu ila Nuh, ku tafi wajen annabi Nuh. Fa ya'tuna Nuhan, sai su je wajen annabi Nuh. Fa yaqulun, sai su ce, ya Nuh, ya kai annabi Nuh, anta awwalur rusul, kai ne farkon manzanni, ila al-ardi, zuwa ga wannan ƙasa, ila ahli al-ard. Wa sammaka Allahu abdan shakura, Allah ya kira ka bawa mai yawan godiya. Fashfa lana ila rabbik, ka je wajen Ubangiji kai neman mana ceto. Ala tara ila ma nahnu fihi, shin ba ka ganin halin da muke ciki? Ala tara ma qad balagna, ba ga yadda yanayin mai kai ba ya kai tsanani. Fa yaqulu Nuh, sai Nuh ce, inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadban shadida. Aw tarwaya sai ya ce, inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadban lam yaghdab qablahu mithlah, hakika Ubangiji yayi fushi a wannan rana, fushi mai tsanani wanda bai taɓa fushi ba kafin sa, walan yaghdab ba'dahu mithlah, kuma bai sake fushi bayan sa. Wa innahu kanat li da'watun da'awtu biha ala qaumi, hakika akwai ta addu'a da na yi wa al'ummata, saboda wannan addu'ar ina tsoro na kuma wajen Allah, nafsi nafsi, ni ma ta kaina nake, ni ma ta kaina nake. Yace idhabu ila ghairi, ku tafi wajen wanda yake ba ni ba. Idhabu ila Ibrahim, ku tafi wajen annabi Ibrahim. Fa yatuna Ibrahima, sai zuwa annabi Ibrahim. Fa yaqulu, sai ce, ya Ibrahim, ya annabi Ibrahim, anta nabiyullah, kai annabin Allah ne, wa khaliluhu min ahli al-ard, kuma kai ne khaliluhu, wato abokin Allah na musamman, ko mai cika alƙawari, shine al-khalil, wato as-sadiqul khalis, an-nasih, mai nasiha, al-wafi, mai cika alƙawari, duk inda kake kana buƙatar sa yana nan, shine al-khalil. Sai su ce masa, ala tara ila ma nahnu fihi, annabi Ibrahim, ba ga halin da muke ciki ba ne? Ala tara ma qad balagana, ba ga yadda al'amarin ya kai mana ba ne, cikin tashin hankali da musiba, ga kishirwa, ga rana. Fa yaqulu, sai ce, inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadban, haqiqa Ubangiji a wannan rana yayi fushi, lam yaghdab qablahu mithla, bai taba fushi irinsa ba, Walan yaghdab ba'dahu mithla, ko bai sake fushi irinsa ba. Wa zakara kadhbati, sai ya tuna ƙaryar da yi. Kusan ƙarya ce ba ƙarya ba. Lokacin da yake so ya nuna mutane wane ne Ubangiji, ya nuna al'ummarsa wane ne Ubangiji. Da ya fito sai ya game, sai ga najma, ya ga tauraruwa, ya ce wannan ne ubangijinsa. Falamma afalat, a yayin da tauraruwan nan rana ta fito, sai hasken rana ya dishe tauraruwan nan, ba a ganta. Sai ke so ya nuna musu yau in daddare akwai tauraruwa, da rana fa ba a ganinta, wa zai taimake ka? Wata ya fito, ya ce ga wata ya fito yana haske. Rana ta fito ta toshe haskensa. Yake so nuna musu idan daddare kana bauta wata, wata ne zai kare ka, to idan rana ta fito wa zai kare ka? Sai kalli rana ya ce ga rana ma, haza akbar, ce wannan ya fi girma. Me yake so nuna musu? In dai Ubangiji ne kake so ka zaɓi Ubangiji saboda wani ya fi girma, wani ya fi daraja, to hakika yau in yana nan gobe yana, kuma Ubangiji kullum yana nan. Sai musu amfani da hankalinsa. To wannan sai ke gani ƙarya ne. Wasu malamai suka ce ba wannan ba ne. Lokacin da ya zo ya samu gumakansu sun tafi biki bayan gari, sai ya ɗauko ɗan gatari, wannan sare masa hannu, wannan sare masa ƙafa, wannan cire masa kai. Ya samu shugaban gumakan babban, ya ɗora masa gatari a kafaɗa. Da suka zo suka ce, ah, wa ya aikata wannan da allolinmu? Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Ce ai mun je wani fata dan saurayi yana bata su, sunansa Ibrahim. Fa'tu bihi ala ayun nas la'allahum yashhadun. Ku zo mana da shi. Suna zuwa suka tambaye shi, man fa'ala hadha bi alihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum. To haga nan ƙarya ce ba ƙarya ba. Yiso yake nuna musu in har wayannan alloli ne, ga shugabansu nan, kuma shi musu wannan aiki, ba ku yarda cewa zai iya aikatawa ba, to ta kaka zai kare ku? Kuma in dai Allah ne na zo na fuffulle su, cire musu kafafuwa, bai hana ba, ba zama alloli ba. To sai suka ce a wata ruwayar wannan ake nufi, wallahu alam. Almuhim dai zai ambaci ƙaryar da yi, kuma ƙarya ce ba ƙarya ba. Sai ce nafsi nafsi, raina raina, ko ni ma ta kaina nake, ni ma ta kaina nake. Idhabu ila ghairi, ku tafi wajen wani na. Idhabu ila Musa, ku tafi wajen Musa. Fa ya'tuna Musa, sai su zo annabi Musa. Fa yaqulu, sai su ce ya Musa, anta rasulullah, kai ne ma'aikin Allah. Istafaka Allah bi risalati, Allah ya zaɓe ka, ya baka sakonsa, ya zaɓe ka daga cikin banu Isra'ila gabaki ɗaya, ya baka sakonsa. Wa bi taklimihi ala nas, sannan ya zaɓe ka, ya maka magana a cikin mutane. Ishfa lana ila rabbik, ka je ka neman mana ceto a wajen Ubangijinka. Ala tara ma nahnu fihi, shin baka kallon halin da muke ciki ne? Ala tara ma qad balagna, shin baka yadda al'amari ya tsananta gare mu ba? Fa yaqulu lahum Musa, sai Musa ya ce musu, inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadban lam yaghdab qablahu mithlah. Hakika Ubangiji yayi fushi a wannan rana, fushi matsananci wanda bai taɓa fushi irinsa ba kafin wannan rana. Walan yaghdab ba'dahu mithla, ko bai sake fushi irinsa ba bacin wannan rana. Yace wa inni qataltu nafsan lam umar bi qatliha, hakika na kashe rai, ran nan kuma ba a bani umarni na kashe shi ba. Lokacin Allah Musa ya taho cikin gari, ya tadda dan banu Isra'ila an mai da su bayi, ga kuma shugaba dan Kibdawa, su ne dan masu gari, suna fada, kuma dan Kibdawan nan zai hallaka dan banu Isra'ila. A wutar wayar dukan sai yake kamar bawansa. Annan Musa da ya zo ya samu wanda ke zaluncin nan, fa wakazahu Musa fa qada alai. Annan Musa sai ya dan mangare shi, fa qada alai, sai mutu. Qala hadha min amali shaitan, ya ce wannan aikin shaitan ne. To wannan ku jarabawa ce Allah annan Musa alaihi salam. Wasu malamai suka ce Allah ya ba annan Musa matsanancin ƙarfi, wanda abu kalilan zai yi sai ya banna, sai ya banna, abu kaɗan zai yi, in yadda ki dutse sai dutse ya fashi.
Abin da ake kasa ɗauka shi sai ya ɗauka. Haka da yawan nan dukan ya mauje shi. A wata fassara wani suka ce alwakzu shine duka da bayan hannu ya mangare shi. To wannan magana yake nufi, ya ce na kashe ran da Allah bai bani ikon kisa ba, ko Allah bai umarce ni ba. Ya ce nafsi nafsi, ya ce ta kaina nake, ta kaina nake. Idhabu ila ghairi, ku tafi wajen wani na. Idhabu ila Isa, to wajen Annabi Isa. Fa ya'tuna Isa, sai zo wajen Annabi Isa. Fa yaqulun, sai su ce ya Isa, ya Annabi Isa, anta rasulullah, kai manzon Allah ne, wa kalimatuhu, kuma kalma Allah ce kai Annabi Isa, alqaha ila Maryam, wadda Allah ya sanya ta a cikin Nana Maryamu, wa ruhun min, kuma rai ne daga wajen Allah. Qala, sai ce hakaza huwa, ya ce wannan haka al'amari yake. Wa kallamtu nas fil mahd, su sake yabansa, sannan kayi wa mutane magana fil mahd, lokacin da kake zanin haihuwa. Fashfa lana ila rabbik, ka je wajen Ubangiji ka nemi mana ceto. Ala tara ila ma nahnu fihi, baga halin da muka shiga ciki ba? Ala tara ma qad balagana, baga irin matsayin al'amarin yadda ya kai mana ba? Fa yaqul lahum Isa, sai Annabi Isa ya ce musu inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadban, hakika Ubangiji a yau yayi fushi, fushi matsananci, lam yaghdab qablahu mithla, wanda kafin wannan rana bai taɓa fushi irin wannan ba. Walan yaghdab ba'dahu aw ba'dahu mithla, sannan bai sake fushi bacin wannan ba. Walam yadhkur lahu dhanban, bai faɗa wa kansa ko bai faɗa musu wani zunubin da ya ba. A wannan ruwayar idhabu ila ghairi, ku tafi wajen wani ba ni ba. Idhabu ila Muhammad, ku tafi wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asallam sai ce fayatuni, sai su zo mun. Fa yaqulu, sai su ce ya Muhammad, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anta rasulullah, kai ne manzon Allah, wa khatamul anbiya, cikamakin annabawa. Ghafara Allahu laka dhanbak, Allah ya gafarta maka dukkan zunubanka, ma taqaddama minhu wa ma ta'akhkhar, wanda ya gabata gare ka da wanda kuma ya jinkiri. Fashfa lana ila rabbik, ka je wajen Ubangiji ka mana ceto. Ala tara ila ma nahnu fihi, ba ka ganin halin da muke ciki? Ala tara ma qad balagana, ba ga yadda al'amari kai mana ba? Fa aqulu, sai na ce, fa aqumu, sai na tashi, fa ati tahta al'arsh, sai na tafi kasan al'arshin Ubangiji. Fa aqa'u sajidan, sai na faɗi cikin sujuda, wato na faɗi ne sujuda a wajen Ubangiji, li rabbi, ga Ubangiji na azza wa jalla, buwaye ga misali. Thumma yaftahu Allahu alayya, sai Allah ya buɗe min budewa, wa ilhimni min mahamidi, ya min ilhami, ya sakan ya min a cikin zuciyata kalmomi na yabo da godiya, wa husnu sana, da kyautata bayani wajen godiya ga Allah alaihi, shay'an lam yuftahu aw lam yuftahu ala ahadin qabli, buɗe wanda Allah bai taɓa buɗe wa ɗan adam ba a duniya tunda Allah ya halicci duniya sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa yuqalu, sai a ce masa ya Muhammad, ya kai Annabi Muhammad, irfa ra'sak, daga kanka, sal tu'ta, ka roƙa sai a baka, ishfa tushaffa, ka nemi ceto sai a baka ceto. Fa aqulu, sai na ce ya rabbi ummati ummati, ya Ubangiji na, al'ummata al'ummata, ya rabbi ummati ummati. Kalli rahama ta maki asalam, da wannan sai ce kai na farko, na ce ni farko a fara kai na aljanna, idan na shiga aljanna kuma sai na duba su waye suke baya, ya tsallake. Ma ce ummati ummati, a gurin da yana cewa kansa aljanna za a bashi, da zai ce kansa ya shiga, Allah ya shiga da shi aljanna, da Allah zai bashi, amma sai ce ummati ummati. Ta ce ya rabbi ummati har sau uku, ummati ummati. Fa yuqal, sai a ce masa, ko fa yaqul, sai ce Allah ya ce masa adkhil min ummatika man la hisaba alaihi min albab. Adkhil min ummatika, ka sanya ko ka shigar da wanda yake daga cikin al'ummaka, man la hisaba alaihi, wanda ba za a masa hisabi ba, min albabil ayman min abwabil janna, da ƙofa ta dama daga cikin kofin aljanna. Na'am, akwai wanda Allah ba zai musu hisabi ba, ba zai musu iqabi ba, su 70,000, su 70,000. A wutar wayar kowane 70,000 yana 70,000. Allah ka sanya mana ciki. Babu uquba, babu hisabi, babu komai. Wani sai da sharaɗai guda huɗu, su ne wa'anda la yasarqun, ba sa nema a musu ruqya, Wala yatatayyarun, ba sa canfi. Wala yaktun, ba sa yin kai. Alkai shine idan mutum ya yanke jini na zuba, a je a tsaye da shi, baya cewa a tsaye min da jini. Idan aljanu sun kama shi ko wani abu, baya ce a mun ruƙuya, karanta mu. In suka fito ya ga bakin hankaka, bai ce yau babu sa'a ba. Sharadi na huɗu, wa ala rabbihim yatawakkaluna, su ga ubangijin suke neman taimako, suke dogara gare shi. Wasu malamai suka ce su ne wanda in suna jin ba su da lafiya ba sa shan magani. Aka ce ɗaya daga cikinsu, aka ce ya ne ya baka sha magani ba, ka sha magani mana. Ya ce a'a, ai ubangijin da ya samu ya fi ni sanin halin da nake ciki, ko ya fi ni so na a halin da nake ciki, shi da ya samu shi zai ɗauki. To ga irin wannan mutum sai nemi yana ciki ko bai ciki, da kansa ya san amsa. Allah kai mana afuwa. Ka shigar da wa'annan bayan Allah wanda ba za a yi musu hisabi ba ta ƙofar dama daga cikin ƙofin aljanna. Sannan wa hum shuraka'un nas fi ma siwahu min abwab. Wa'annan da shiga aljannan nan ta wannan ƙofa ta dama, sannan kuma suna da part, suna da ɓangare a sharun kofofi na aljanna kuma. Kaga ninkin ba ninkin, ninkin ba ninkin. Ga ƙofa ta musamman wanda babu hisabi babu komai. Sa duk kofofin aljannan nan laha sabatu abwab, kofofi guda bakwai duk suna da shi. Akwai ƙofar azumi, akwai ƙofar tauhidi, akwai ƙofar sallah, akwai ƙofar zakka, akwai ƙofar jihadi. Wata sallam ya fito ya tarar da sahabbai, ya ce yau a cikinku wane ne ya sallaci gawa ya rakata? Suna Abubakar ya ce ni ne. Waye duwan mara lafiya? Suna Abubakar ya ce ni ne. Waye sadaka yau? Suna Abubakar ya ce ni ne. Waye ta yi da azumi? Suna Abubakar ya ce ni ne. Annabi sallam ya ce ba wanda rana za ta fito ga mutumin da ya haɗa wannan abubuwa guda huɗu face ya shiga aljanna, face sai ya shiga aljanna. Kama ka gwada wata ran, ka gwada wata ran ka tashi da azumi kana jin labarin mutuwa, ka samu biyu. Ika gawa ka bita a sallace ta karakata. Shara nawa? Shara biyu. Shara sadaka a hanya, yi sadaka ko da fiya wata. Shara nawa? Shara ɗaya. Zata mara lafiya, lalabo a unguwa waye bai da lafiya. In babu tafi asibiti, asibiti mafi kusa, kai musu sallama, kai musu addu'a da baku lafiya, insha Allah za ka shiga aljanna. Kada kai sakaci, dama ce Allah ya ba mu, Allah ka ba mu irinta. Thumma qala, sannan ce wallazi nafsi biyadi, na rantsi da wanda raina ke hannunsa, lama baina masra'aini min masari'i ko masara'i'il janna kama baina Makkata wa Hajar aw kama baina Makkata wa Busra. Yace na rantsi da wanda raina ke hannunsa, tsakanin ƙofar aljanna guda biyu, faɗin nan da faɗin nan, kai ka ce tsakanin Makka da Hajar, kuma da tsakanin Makka ko kuma tsakanin Makka da Busra. Ina ne Hajar? Hajar wata daula ce wacce take east na ƙasar Saudiya. Daula ce mai katafaren mulki. Yanzu a garin akwai Ahsa ko Ihsa, gari ne babban mafi girma a Saudiya. Shine mutanen Gulf ta nan suke shigowa shiga cikin ƙasar Saudiya. Sannan a da ƙasar Hajar ta haɗa hadda Bahrain, ta haɗa hadda Qatar ta yanzu. Ƙasa ce katafariya. To tsakanin Makka da ita kamar hannun riga ne. A wata ruwaya sai ce au kama kana baina Makkata wa Busra, kamar garin Makka da Busra. Garin Busra gari ne wanda yake a ƙasar Sham. Annabi ya je garin. To da mutane suka yi bincike sai suka auna, suka ga cewa tsakanin Makka zuwa Hajar ga tafi kilomita ko miles, mil 794. Da suka ƙirga tsakanin Makka da garin Busra shi ma mil 794, wato daidai ke kace kilomita 1273. Suka duba sai su ga wannan tafiyar daga nan zuwa nan, daga duk tsawonsa ɗaya. Shi ne wani malami Sheikh Zindani da ƙasar Yaman ita wanda ce mu'jizan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda a lokacin babu abin auna kilometers a lokacin. Masallam ya ba da misali ko kaza ko wannan ko duk tsawonsa ɗaya. Ƙofa ɗaya ce Ya za ka ga mutanen za su shiga? Asalin autora yake cewa wa hiya fi kadhidhin min az-ziham, ga faɗin ƙasar, faɗin ƙofar da za a shiga, amma akwai zahama. Mai zahama? Turmutsutsu na wanda za su shiga cikin aljanna saboda yawansu. Alama ce rahama Allah mai girma ce, rahama Allah mai faɗi ce. Allah ka sanya mana ciki. Wannan hadisi malam ce akhrajahu al-Bukhari a cikin sahihin sa hadisi lamba 712, da Imam Muslim a cikin sahihin sa hadisi lamba 194, Imam Ahmad a cikin Musnad hadisi mai lamba 9340. Malam ya ce akhrajahu, wato Bukhari da Muslim suka rawaito na fi sahihain, a cikin sahihain, bi ma'anahu, da wannan ma'anar. Wal lafzu lil Imam Ahmad, lafazin Imam Ahmad ne. Malam ya dora bayani ya ce wal ajabu kullal ajab, ya ce abun mamaki dukkan abun mamaki, min iradil a'immati li hadha al hadithi min akthari turuqi, yadda za ga malamai da dama suna kawo wannan hadisi ta hanyoyi da dama. La yadhkuruna amra shafa'atil ula, amma ba sa faɗin bayani game da ceto na farko babban. Yace fi ma'ati ar-rabb subhanahu wata'ala li fasl al-qata, da kuma bayanin zuwan Ubangiji wajen yin sakamako da rarrabe hukunci. Kama warada hadha fi hadith as-sur, kamar da wannan bayani zo a cikin hadisin da yake magana akan busa ƙaho. Fa innahu al-maqsud fi hadha al-maqam, ya ce hadisin da ake magana a nan shi ake so a kawo a nan guri. Wa muqtada siyaq awwal al-hadith, da kuma yadda hadisin nassin farko na wannan hadisi ya nuna a nan shi ake nufi a kawo. Fa inna an-nasa innama yastashfa'una ila Adam, ita saboda mutane sun tafi wajen Annabi Adam suna neman ceto. Fa man ba'dahu min al-anbiya, da kuma wanda suka zo bayan sa cikin annabawa, fi an yafsula bainan nas, dan ya ƙoƙari ko ya sanya ayi hukunci tsakanin mutane, wa yastarihu min maqamihim, dan su huta daga halin suke ciki na tashin hankali. Kama dallata alaihi siyaqatuhu, kamar yadda za mu ga yadda nassoshin hadisi da siyaki da nassi suke nuni, min sa'ira turuqi, ta hanyoyinsa da dama. Fa idza wasalu ila aljaza'i, idan suka zo wajen da za a yi sakamako, innama yadhkuruna ash-shafa'ata, suna ambatin wato ceto, fi usatil umma, ga mutanen da suka yi sabo, wa ikhrajuhum minan nari, dan a fito su cikin wuta. Yace wa kana maqsudu salaf, abin da magabata na ƙwarai suke yi wajen kawo wannan bayani ko suke nufi, fil iktisari ala hadha al miqdar, wajen kawo hadisin irin wannan kawai banda ƙarshen min al hadith, huwa raddu ala al khawarij, dan su raddi akan khawarijawa, wa man tabi'ahum min al mu'tazila, dan suka bisa cikin mu'tazilawa, alladhina ankaru khuruj ahadin min an nari ba'da dukhulihi ko ba'da dukhuliha. Khawarij da wasu mutane daga cikin mu'tazila sun inkari cewa idan mutum ya shiga wuta ba shi ba fita, khalidan mukhalladan, wato wanda ke sahibul kabirati, mai babban zanibi, mai sata, mai kisa, mai zina, mai luwaɗi, mai cin hakkin marayu, mai cin hakkin mahaifiyarsa, mai neman wato matar makwabcinsa, duk wata kabira cin kabira, babban zunubi mutum ya mutu na yi, to in ya shiga wuta ya shiga kenan khalidan mukhalladan, a wajen suwa? A wajen khawarij, a wajen kuma da mu'tazilawa. Amma Ahlus sunna wal jama'a suna ganin Ubangiji mai rahama ne, ta hatal mashi'a, laifin wa kaiwa ba Allah ba, to shi yake da makullin komai, in ya ga dama ya yafe maka, in ya ga dama ya kona ka. Saboda kana da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kana da imani, kana da sallah, kana da biyayya ga iyaye. Saboda zaka ga mutane kala kala ne, wani baya kyautata mahaifiyarsa amma kullum yana sahun farko, kullum yana sadaka. Wani kuma na kyautata babarsa amma baya sahun farko, bai damu da sallah sosai ba, bai damu da sadaka, amma hidima wa babarsa yana yi. Wanda shi ake cin dukiyar marayu, kuma ran juma'a je ya raba sadaka, ya karbo ya bayar. To kaga wannan, tunda akwai Allah Allah a ransa, insha Allah bayan shekara miliyan 8 a jahannama ta yi Allah ya fito da shi insha Allah. To amma su wa'annan khawarija suka ce sam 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 bai fito ba. Ina hujja? Ba su da hujja. Ina nasi da Qur'ani da sunna? Babu. Shi ne malamai, sai malamai suke kawo wannan hadisi na ceto dan a nuna wanda yake cikin wuta sallam zai fito da shi da ikon Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yace fa yadhkuruna hadha alqadr min alhadith, sai suka wannan hadisin a taƙaice zuwa wannan guri, alladhi fihi an-nass sarih, wanda a cikin sa akwai nasi a fili, fi radd alaihim, wanda yake ba su amsa, yake ba khawarijawa da mu'tazilawa amsa, fi ma dhahabu ilayhi, na daga abin da khawarijawa da mu'tazilawa suka tafi zuwa gare shi, min albid'ati, daga cikin bid'a al-mukhalifa lil ahadith, bid'a wacce saba wa hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kace qad ja'a at-tasrihu bidhalik, bayani ya zo a cikin wannan, Fi hadithin sur, a cikin hadisin ƙaho wanda za mu zo mu karanta shi nan gaba. Walaula khalful italati, in ji malam ya ce, da ba dan tsoron kada na tsawaita kawo ruwaya mai tsawo ba, la suqtuhu bi tulihi, da na kawo muku wannan hadisin da tsawonsa. Lakin min madmunihi, sai dai abin da hadisi yake nufi a taƙaice shine malam zai faɗa mana. Annahum ya'tuna Adam, cewa mutane za su zo wajen annabi Adam, thumma Nuhan, sannan annabi Nuh, sannan Ibrahim, sannan Annabi Musa, sannan annabi Isa, thumma ya'tuna Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa yadhhabu, sa'an sallam ya tafi, fa yasjuda, ya sujuda, tahta al-arshi, a ƙarƙashin al-arshi, fi makanin yuqalu lahu al-fahs, a wani wuri ake yin sa suna al-fahs. Fa yaqulu Allah, sai Allah ce, ma sha'anuka, me ya kawo ka, ko da me ka zo? Bacin wa huwa a'lamu, Allah shine mafi sanin me annabi sallam ya kawo shi. Qala sallallahu alaihi ce, fa aqulu, sai ce, ya rab, ya Ubangiji na, wa'adtani shafa'a, ka min alƙawarin ceto, fa shaffi'ni, ka bani ikon yin ceto, fi khalqika, a cikin halittarka, faqdi bainahum, ya Allah ka yi hukunci tsakanin bayi. Fa yaqulu subhanahu wa ta'ala, sai ya ce, shafa'tuka, na baka ikon yin ceto, ana atikum, lalle zan zo muku, fa aqdi bainahum, sannan ne hukunci tsakaninsu. Kala ya ce, fa arji'u, sallam kenan ya ce, sai na koma, fa aqifu ma'an nas, na tsaya tare da mutane. Sannan a cikin hadisan dai, sun zakara Inshiqaq as-samawat, sai ambace da sama ya take ce as-samawat, sammai ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta bakwai, duk za su kece gaba ki ɗaya. Wa tanzilu al-mala'ikatu fil ghamam, sannan mala'iku su sako a cikin girgije. Thumma yaji'u rabbu subhanahu wa ta'ala li fasl qada, sannan Ubangiji ya zo dan yi hukunci tsakanin bayi. Wal kurubiyya ko wal kurubiyun, al kurubiyun an samu sabanin malamai akan suwaye al kurubiyun. Wasu suka ce al kurubiyun su ne safaratul kiramil barara, wato manya manyan wato mala'iku masu daraja a wajen Ubangiji. Wasu suka ce su ne wato al mala'ikatul muqarrabuna, daga cikin su akwai mala'ika Jibril da Mika'il da Israfil. To su ne za su gabato. Wal mala'ikatul muqarrabuna, da mala'iku ne suke masu samun kusanci da Ubangiji, yusabbihuna, suna tasbihi ga Ubangiji, bi anwa'i tasbih, nau'o'i kala kala na tasbihin Ubangiji. Kala ya ce, fa yada'u Allahu kursiyahu haythu sha'a min ardi, sai Ubangiji ya sanya kujerarsa, sharamti uku, ya sanya kursiyu, kursiyu shine wajen sa kafa, ya sanya ta a inda ya ga dama a cikin ƙasarsa. Tun mai kurta ne ya ce, inni ansattu lakum, ya ce hakika ne na kasa kunne ina jin ku, منذ khalaqtukum, tunda na halice ku, ila yawmikum hadha, zuwa wannan rana, asma'u aqwalakum, ina jin maganganunku, wa ara a'malakum, ina ganin ayyukanku, fa ansitu ilayya, to a yau ku yi mun shiru, ku kasa kunne ku ji ni. Fa innama hiya a'malukum, to a yau fa ba komai sai ayyukanku, wa safhakum ko suhufakum, da kuma takaddunku na aiki, tuqra'u alaikum, za a karanta muku ko a takaddarsa, ba dan wani ga takaddarka. Faman wajada khairan falyahmadillah, duk wani samu alkhairi ya gode wa Allah. Faman wajada ghaira zalika, duk wani samu sabanin haka, wala yalumanna illa nafsa, to kada mutum ya zargi gwa sai kansa. Allah ya mu da wannan rana. Ila an qala, har zuwa inda ya ce, fa idza afda ahlul jannati ila aljanna, idan 'yan aljanna suka shiga cikin aljanna, Allah ka sanya muna ciki, qalu, sai ya ce, man yashfa' lana ila rabbina wa nadkhulul janna, wa zai mana ceto zuwa wajen Allah don mu samu shiga aljanna? Wato aljanna ba ka shiga sai an samu ceto. Ka tsallake siratsi, ka tsallake hisabi, ga dan aljanna ne, ga certificate an baka, shiga aljanna. To amma ba a buɗe ƙofa ba, ka tsallake kantara, ka tsallake siradi, ba kai ba jahannama, sai aljanna. To nan ma sai an zo an daɗe, Allah kaɗai sun daɗe wadda zai. To sai su ce, wane ne zai mana ceto, ya neman ceto wajen Ubangiji? Fa yaqulun, sai su ce, man ahaqqu bi dhalika min abikum, wane ne fa dace da wannan matsayin ba babanku ba, wato annabi Adam? Innahu khalaqahu Allah bi yadihi, haqiqa Allah ya tashi da hannunsa, wa nafakha fihi ruhahu, Allah ya busa masa rai, wa kallamahu qubulan, sannan Allah shine fara masa magana tun farko. Allah ya annabi Adam magana aljanna kafin ya fara kowa. Fa yatuna Adama, sai su zo annabi Adam, fa yabtuluna zalika ilayhi, sai su bayyana wannan, sai su faɗi gabansa su bayyana masa wannan bayani.
Sannan a ciki wa zakara Nuhan, sai an ɓaci annabi Nuh, summa Ibrahim, sannan Ibrahim. Wato duk wanda aka zo sai ya nuna cewa ba zai iya ba. Thumma Musa, sannan Musa, thumma Isa, sannan annabi Isa, thumma Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, sai a zo kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila an qala, har inda ya ce, kana sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa'atil janna, sai na zo cikin aljanna, fa akhudhu bi halaqatil bab, sai na kama wato abun mabudin shiga aljanna. Alhalaqa wato wani abu ne kaman kewaye, za ga shi kaman zobe ake daga shi ake buɗe ƙofa. Fa akhudhu, sai na kama shi, thumma astaftihu, sai na nemi a buɗe mu, ko ya kwankwasa ko ya ce a buɗe mu. Astaftihu fa yuftahu li, sai a buɗe mu. Fa uhayya, sai a mun marhaban dalale, wa yurhabbu bi, a ce sanda zuwa, sanda a gaishe ni, a ce sanda zuwa, yurhabbu bi. Fa idza dakhaltu aljanna, ina shiga aljanna, fa nadartu ila rabbi, idan na ga ubangiji na jalla wa ala, kharartu lahu sajidan, sai na faɗi. Al-khururi shi mutum ya faɗi a fuskarsa ba barki, ba yadda ake tafiya sujuda ba, kaga mutum ya tafi da gwiwa yana sanda, ba irin wannan ba. Ka faɗi ƙarshe da kanka da fuskarka da kafaɗinka ka kifu, shine khururi. Fa ya'dhanu li, sai Allah ya ban izini, min hamdihi, wajen gode masa, wa tamjidihi, da wajen majjada shi da girmama shi, bi shay'in, da wani abu, ma azina bihi li ahadin min khalqi, wanda bai taba bawa dan adam ya bashi izini da wannan lafazin ba. Thumma yaqulu Allahu li, sannan Allah ce mun, irfa ya Muhammad, Muhammad, daga kanka ya annabi Muhammad, washfa tushaffa, nemi ceto a baka, wasal tu'ta, ka roƙa a baka. Fa idza rafa'tu ra'si, idan na ɗaga yana daga wajen Allah, qala Allah, sai Allah ya ce, wa huwa a'lamu, bacin Allah ya fi sanin me na zo, me yake cikin raina, ya ce ma sha'anuk, me ya kawo ka? Fa aqulu, sai ya ce, ya rab, ya ubangijina, wa'adtani shafa'a, ka min alƙawarin ceto, fa shaffi'ni fi ahli aljanna, ka sa ka bani ceto na ceci yan aljanna, yadkhuluna aljanna, shiga aljanna. Fa yaqulu Allah azza wa jalla, sai Allah ce, qad shafa'tuka, na baka wannan ceto, wa adhantu lahum fi dukhul janna, na ba su izin shiga aljanna. Wannan hadisi ma ke cewa rawahu al-a'imma, manyan malamai sarauto wannan hadisi. Akwai Ibn Jarir a cikin tafsirin sa, Imam Tabarani a cikin Mu'jam ɗinsa, da Abu Ya'la al-Musili, Imam al-Baihaqi a cikin Sunan Kubra, da wasu sun kawo wannan hadisi. Amma wannan hadisi bai inganta ba saboda yana da matsala guda uku wacce tabbas hadisin ba zai inganta ba. To amma akwai da suka zo wanda za su ƙarfafa wannan hadisi. A ƙasa za ka ga malam ya sa Ibn Jarir ya kawo a cikin tafsirin sa, mujallad nabi, shafi na 330 zuwa 31. Imam al-Albani ke cewa rahimahullah a hashiyar wannan littafi a shafin 232 ya ce isnaduhu da'if, isnadin wannan hadisi mai rauni ne, li'annahu min tariqi Isma'il ibn Rafi' al-Madani. Akwai wannan bawan Allah Isma'il ibn Rafi', ya ce mai rauni ne. Sannan ya rawaito shi ma daga wajen mai rauni, shine Zaid ibn Abi Ziyad. Dukkaninsu masu rauni ne a wannan isnadi. Sannan su kuma ar-rajulin majhul, ar-rajul min ansar, wani mutum daga cikin ansara amma majhul, ba a san shi ba, lam yusam, ba mu ci sunansa ba. Saboda wannan isnadi duk da cewa mashhuri ne, amma Albani ke cewa bai ba shi damar ya zama hadisi ingantacce ba. To wannan shine bayani a taƙaice game da ceto na farko. Wa sallam zai ce ana laha, ana laha, wannan ceton nasa ne kuma nasa ne na maki sallam. Allah ka sa mu wanda Allah zai ba shi ikon ceton mu insha Allah. Sati mai zuwa za mu ɗauki ceto na biyu da na uku da na biyar har zuwa na ƙarshe, sannan mu shiga abin da ya sawaka a cikin bayani insha Allah. Zan tsaya nan, inda akwai tambaya ko biyu sai na.
Ala, game da hadisin da aka karanta na ƙarshe akan ceto da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi.
Na.
So, malam zai ina buƙatar ƙarin haske game da waɗanda sun tashi addu'a suke neman ceton kai tsaye a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar idan mutum ya tashi roƙo sai ce Annabi ka cece mu ko wani abu makamancin haka dai haka.
Kabar suke neman ceto kai tsaye kamar ya?
Sai kamar Annabi ka cece mu ko ya Rasulullah ka cece mu haka.
To idan na fahimci tambayar malam, yana cewa shin ya halatta mutum ya dinga roƙo kawai ya ce ya annabi ka cece ni direct? To wannan wani sa'in mutane suna irin katobara shishige wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato ibadan ma yadda mutum ya ga dama zai yi, Kuma matsalar Hausa ba Laraba ba ne. A yadda Larabci yake daban, yadda Hausa take daban. To amma saboda kankan ba da daga tobara ta malam Bahaushe, sai ya roƙi Allah da lafazin da ya ga dama ya yi wa Allah ko ya annabinsa. Kawai ka ga annabi, annabi baya nan, ka ce annabi cece ka, wannan kuskure ne babba. Wanda ba inda ka ga an ce kawai ka ga annabi baya nan cece ka. Ko da ziyararsa ka yi, ka je kabarinsa ka ce annabi cece ni, ba a ce idan ka zo kabarinsa ka roƙe shi cece ka ba. A sallam shi da kansa ya ba da inda za a roƙi wannan ceto, ya ba da guri mafi dacewa. So tsakanin kiran sallah da ta da kama, duk addu'ar da kai insha Allah Allah zai amsa. Sai ba da guri specific mai daraja mai falala, ya ce fas'alullaha li ko fasalullaha li ash-shafa, ku roƙa wa Allah ko ku roƙa min wa Allah ceto a wannan lokaci. To haka ba cewa kai da annabi ba, annabi ka cece ni, Allah za ka roƙa. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma wa salati al-qa'ima ati Muhammadan wasilata wal fadila. Kaga roƙo ke wajen Allah, ati Muhammadan wasilata wal fadila, ka ba annabi Muhammad al-wasila, shine wannan dama ta ceto, wal fadila da wannan falala. Wa ba'athu maqaman Mahmud alladhi wa'adta, sannan ka tada shi ya samu kansa cikin wannan al-maqaman Mahmud, wannan muqami abin yabo wanda kowa yana son sa, alladhi wa'adta, wanda kai masa alƙawari. Kaga cewa ka roki Allah kai tsaye, ba ka roki annabi kai tsaye ba. Annabi sallam lokacin da yake dai da ransa, kan da iko ka roƙe shi ya maka kaza. Shine abin da mutane da dama ba sa ganewa. Annabi sallam ba sa'an ka ba ne, ba abokin ka ba ne da zaka ce annabi yi min kaza. Ba abokin ka ba ne, ba abokin mahaifinka ba ne. To amma wannan reni ne ka ce annabi yi min kaza, rashin sanin kimarsa, darajarsa. Wa'inda suka fi ka kusanci da annabi sallam, suka fi ka sanin su waye ma annabin, ba su yi haka ba. To wallahi tallahi yadda Bahaushe yake da wannan ƙarfin halin da fadawa cikin gonar da ba tasa ba wajen yin ma'aikata sannan da yin kasassaba a cikin wannan tsari, haɗari ne babba. Kuma mutum bai hankali zai fada cikin al'amarin da ba wanda zai fita sai Allah, kuma sai Allah ya ga dama. Saboda mutum ina so ya roki Allah ya sa shi daga cikin wanda sallam zai cece su, to lallai akwai matakai, akwai tsari. Ba zan yiwu ba mutum daga an kiran sallah zai roki wannan ceton a wajen Allah, amma bai damu da sunna annabi. Duk inda suna take so ke ruguza ta ya bata ta. Shine mai ɗaukan tuta ta kirkiro addinai wanda baya cikin addinin ma'aikin sallam. Wannan baya cikin wanda sallam zai zaɓe su, baya cikin wanda ya samu wannan ceton kwata-kwata, saboda sun bata. Amma ko wanda yake na bin sunnarsa daidai gwargwado, baya ruguza masa tsarinsa daidai gwargwado, sannan yana wannan addu'ar, insha Allahu masalam zai cece shi. Kai a cikin bayan Allah ma, kamar da za mu zo, akwai wanda shi ma zai ceta a cece shi kuma cece wasu. Mumine ma ya ce ceto, da zai ceci babansa, baba ya ceci ɗansa, mata ta ceci mijinta, miji ya ceci matarsa, malamai su ci ɗalibansu bayan Allah, ko ɗalibai su ci malamansu. Ana yi akasi, ka zo da ilimi ka bayar, ɗalibin ka fi ka aikin alkhairi, da fi ka aikin lada. To lallai idan mutum na so ya dace da wannan ceton ayi sallam, wanda idan mutum ya same shi ya tsira, to ya dinga wannan addu'a bayan kiran sallah. Kuma ba kai tsaye zai roki annabi ba, Allah zai roƙa ya tabbatar da annabi wannan muqami al-mahmud alladhi wa'ada. Wannan shine abin da magabata na ƙwarai suka yi, shine abin da sahabbai suka faɗa kuma suka aiwatar. To sun bi mu sanin wane ne annabi, sun bi mu sanin ma menene addinin. To amma mu yadda muke addini, yadda muka ga dama, da fahimta yadda muka ga dama, kai ka ce annabin a gidan aka turo shi. Naga wasu bayanai da wasu malamai suke yin Hausa, yan Ghana da yan Senegal, yadda ka san su ne baban annabin ma, sau da renin wayo sun saba da shi, wallahi sun saba da, kuma sun haɗa jiya ko ɗazu. Ina mamakin ƙarfin hali irin wannan, yadda suke magana irin wannan. Gashi Hausa bata ishe su ba, amma sun dage sai su gaya maka annabin ma kaza. Har wani cewa yake wai inda annabi zai zo a samu hadisi ya ce kada a yi masa maulidi, su wallahi sai sun yi. Ba na zagi ne, amma da na yi zagi a nan ne. Annabi hadisi ya zo, annabi ce kada ka yi, ka ce sai ka yi. Wai so da a fifita janibin soyayya, so tsanin soyayya da suke masa suna ganin za ta danne wannan saɓawa da suke masa.
Ko a duniyan nan ka samu mutum abokinka ya ce, wani ina son ka, ce kana sona, sai mare ka. Kana sona kake mare na? I soyayya ce. Za ka yadda da wannan soyayyar? Yana dukan ka, yana maran ka, kuma yana son ka. Wannan ba soyayya ba ce. Ka saba mutum sannan ka ce kana son sa. To irin wannan jahilcin da bautawa Allah, yin musulunci yadda ka ga dama, wallahi musiba ce da bala'i. Yasa muke samun kanmu cikin musifa a cikin rayuwa, musamman mu 'yan Afirka. Sai ga Allah ba mu shugaban da zai wannan bata mana tsarin rayuwa, babu ci gaba, arzikin babu, rayuwa ba ta daɗi. So da yadda muke Allah katsalandan a bisa tsarinsa, yadda muke Annabi sallam katsalandan a bisa tsarin addininsa, ga yadda ya kawo mun ki a sallam. Allah me yake game da shi? Kuma atakum rasulu fakhuduhu ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da ya zo mu Annabi sallam ya zo muku da shi, ku riƙe shi, ya hana ku ku bari, shikenan. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Rasulullahi aka ce shine mafi kyawun abun koyi, Annabi sallam, ba wani ba. Amma kawai wani ya ci abinci ya koshi da katar rawaninsa, wani akwai wanda ke cewa shi wallahi in ya ga dama sai ga annabi yanzu, in ya ga dama sai ga annabi yanzu. Abokin babansa ne? To wannan reni, reni, reni. Su ne ya kamata a musu bulala ko a ɗaure su, irin wannan mutane. Amma an zo ana fakewa da wasu, ana taɓa wasu, ana ci musu mutunci. Ala kulli hal, kada na buɗe wata ƙofar. Lallai mutum yana so ya roki Allah, Allah ya sa sallam cece shi, to ya roki Allah, Allah ya tabbatar da annabi wannan addu'a. Annabi sallam ya faɗa ke, ya ce ka roƙan min Allah ya bani, ya tabbatar min ita. Allah ya masa alƙawari, to Allah ya bashi. Sannan kai kuma ka dage da bin sunnarsa, dan idan an zo wajen ceton ya ganka ya jawo ka. Wanda sai a zo wallahi bai ganka ba, wanda baka bin sunnarsa. A cikin hadisin Abu Huraira yake cewa mutane zai an sanar zai gane al'ummarsa ghurral muhajjalin min athar alwudu, ya gansu fuskar su farakwal, hannayensu farare tas da kafafunsu wata alama alwala, sai gane al'ummarsa ce. Abu Huraira ya kara ya ce man arada an yutila ghurratahu falyaf'al, wanda yake so ya tsawaita farin hannunsa da kafarsa ya kara. Me kun ka wanke nan, in ka wanke hannun ma yayi. Amma Abu Huraira ya faɗa, fahimta yi. To a cikin wannan al'ummar akwai wanda zai ga Annabi sallallahu zai gansu farare, fararen fuska, fararen hannaye da fararen kafafuwa. Annabi sallallahu zai ja su, sai malaku su sa kamar garu ya raba tsakaninsu, a fauce su. Yace ummati, ummati. Wata ya ce ashabi, ashabi. Ya ce ai baka san abin da suka yi bayan baka nan ba, mata ma ahdathu ba'dak. Kaga ma suna alwala kenan, suna sallah, ga alama ya tabbatar. Amma saboda bannan da suka yi na yin bidiyoyi da ɓata addinin ma'aikin sallam, sai kasance ba za su sha wannan tafkin ba. Kuma duk mutumin da bai sha wannan tafki ba, shi ya san abin ba zai kyau ba, ya san abin ba zai kyau ba. Gama Annabi sallam shi dan gatan Allah, a rannan za a bashi mukullin shiga aljanna, shi zai fara shiga aljanna da al'ummarsa. Shi ne kada zai zuwa wajen Allah ya roƙe shi ceto. Ba wani mahaluki da zai zuwa wani sai annabin Allah. Sannan Annabi sallam ce kai ma sohukan nesa nesa da kai, baya so ganka. Kaga arnan ranar ba taka bace, it's not your day, it's not your day. Ranar ba taka bace, ba a magana ka sai da fushin Allah. To amma ga mutane suna yin yadda suka ga dama, suna bata addinin Allah. To hakika wato abin babu daɗi, abin takeici, abin takeici. Sai dai mu roki Allah, Allah tabbatar da akan siratullahi mustaqim. Kada Allah ya bala'ance mu da kaucewa. Allah mun gode maka, alhamdulillah alladhi hadana li hadha ma kunna linahtadiya laula hadana Allah. Allah mun gode maka. Na.
Cikin mutanen da ba za a musu hisabi ba gobe kiyama, mutumin da ya ji ciwo, to amma bai sha magani ba kuma bai je wurin likita ba, amma sai ya rufe ciwon nasa.
Eh, me?
Sai ya rufe ciwon nasa gudun kan cuta ya shiga. To shi ma wannan ya nemi magani ne?
Ya yi magani mana. Shi mutumin da aljanu za su kama shi, idan an yi masa ruƙuya, Allah zai sa abin ya tafi. Sai ki faɗa, yana suma. Sai na zo sai na masa ruƙuya, sai warki, ba ruwansa. Amma shi ya buɗe baki ya ce wane yi min ruƙuya don na warki, to shi ne ba matsala ba ce, ba laifi ba ne, amma dai bai shiga layin wa'annan ba.
Sannan mutum jininsa a hannunsa yanki jini yana fitowa ko ya ƙone, ya sa abin da zai sa ya warke da wuri ko ya maganin shigar cuta, ba haram ba ne. Ta dawo a sunan ko ne magani, wa inna li kulli da'in dawa, ko cuta akwai maganinta ai. To amma mutum ya ƙi yin wannan maganin wanda zai warke, ko ya ƙi sa kan da garki abin da zai hana faɗawar cuta ciki, ya bar abin haka, ba don ya burge jama'a ba, ba don ya samu suna ba, don Allah kawai, don ya samu wannan falala, insha Allah Allah zai bashi, Allah zai bashi. Mutum in ya fito da safe sai ya ga bakin hankaka ko bakin kare, kullum ya tafi sai an buge shi a babur, sai babur ɗin ya sace ko wani abu dai mara kyau, har ya gane haka. Amma in ya fito bai gani ba, zai tafi lafiya kalau. To sai da nan ya fito sai ga wannan hankaka ko ga wannan bakan magen. To muddin bai canfi ba, ya shiga layin wa'annan. Muddin ya ce a dama in na ganka ga abin da ke faruwa, shikenan ya yadda. Kada mutum ya canfi, superstition. Sannan bugu da ƙari, wa ala rabbihim yatawakkaluna, masu dogaro, masu tawakkali da Allah. Na dogara ga Allah, wa ala rabbihim yatawakkalun, duk abin da Ubangiji ya hukunci shikenan. Shine rida bi qada'illah, mutum ya da hukuncin Ubangiji. Wannan ba karaman mai daraja ba ne mai imani ƙarshe wanda zai. To Allah ka ba mu irin wannan daraja insha Allah. Na'am.
Aka ce ai shi ma shan magani shi ma yana cikin tawakkali aka ko?
Na'am.
Shi ma shan magani shi ma yana cikin tawakkali. Shan magani shi ma kansa.
Shi shan magani sabab ne. Sabab ne. Wato sabab ne na samun shifa. Ba tawakkali ba ne. Abin umarni ne da kuma sababi. In ka bi sababi, shari'a ba ta hana mu samun bin sababi ba. Mutum zai zauna ya ce shi Allah zai ci da shi. Me samun sababi? Na je na samu jari, ne kasuwanci, na je noma, sababin samun arziki na ki. Allah zai ce da ni. Ya ce yadda tsuntsu yake fita, bai san bai da jari, bai da filin noma, bai da recharge card, bai da komai, bai samun alert, ya je ya dawo da abinci. Ubangijin da ya ciyar da tsuntsu, ni ma Allah zai ci da ni. Wannan tawakkali ne. To ba kowa yake irin wannan ba. Bayan Allah dama sun irin wannan. Akwai wanda ake gansu waliyai ne, sun irin wannan tawakkali din, kuma sun samu kaɗan, kuma sun sha wahala. Duk da akwai wahala, sai Allah ya baka din ba abincin, ba yadda za ka yi, ga talauci, ga masifa. Allah gwada imaninka. Saboda amma mutum ya je ya nemi ilimi, ya je ya nemi jari, ya je ya noma, ya je ya samu sana'a, wannan sababi ne na samu. Kuma shari'a ta ba da dama a yi, insha Allah. Na.
Malam, sai mutum ya haɗa duka siffofin guda uku ko kuma in yana da guda ɗaya kawai zai
A sai ka hada hudun. Ai sai hudun nan sun tabbatu. Da shi sa za a gwada imanin mutum. Ba hisabi ba, ba za a tsaye da kai a wajen ba. Kalli hadisin. Allah zai ce a sallam, wa'annan wanda ba za a hisabi, ka shigar da su ta bayan gida, ta bayan aljanna, ƙofar dama, kai tsaye za a kewa da su. Mun taɓa zuwa 19 2000 ne za a ɗauki ma'aikata aiki, aka tara mu a gidan Murtala. Duk wanda ya gama yake digiri, yake da masters, duk yayin za a ɗauke su aiki. Kan mana sai mun ga ana kewaya da mutane ta bayan ɗaki. Sai ga sauta mu da bamu da kowa shikenan. To a duniya ma haka kai. To aljanna ma akwai irin wannan. Ai Allah ka sa muna cikin su.
Malam, ya matsayin irin wannan shari'a, irin wannan taliya da mai tun da yanzu ya zama al'ada 'yan Najeriya.
Na'am. Yanzu yadda za a idan muka sheka sheka fito sai mutum bai kan mai irin wannan bai dace ba, saboda ta akwai wanda bai cancanta ba. Saboda yana da dogo kafa, ya san mutane aka sanya shi. Ta a cikin mutane da suka zo jan akwai wanda ya fi cancanta. To duk lokacin da ake samun cancanta abin ya fi. Asalin kica idza usnida al-amru ila ghairi ahli fantadhiru sa'a. Idan aka miƙa al'amari ko jagoranci ko wani mukami ga mutumin da bai dace ba, ku jira tashin alƙiyama. Alamun tashin alƙiyama, mutumin da bai dace ba a bashi abu, zai ɓanna ya lalata al'amari, kuma ya lalace. Irin shugaban Amerika Joe Biden, a bai dace a bashi shugabancin Amerika ba. Mutumin zai gani Netanyahu ya rungume shi, Kamar tsohon kakansa. Bai dace a ba shugabancin Amerika ba. Da shi da Trump, na yi Trump shi ma yana surutu akan maganar Isra'il. Duk ba su dace a ba shugabancin, wawaye ne, mahaukata. Shi ma Netanyahu wawa, mahaukaci, mai ba da cin hanci, an san shi, bai dace su ba shi ba. Amma da ke harka ce ta kuɗi, zai bayar a zaɓe shi kenan. To a duniyan nan akwai shugabanni kala-kala wanda ba su dace ba. Allah mana magani. Insha Allah. Aka wannan.
To amma malam, akan wancan magana ta hisabi da tsayuwar hisabi
Na.
ina bayanin barzahu da mutanen da suke barzakh?
Bayani me?
Barzakh da mutanen da suke
Ban ji ba.
Barzakh. Wanda za su zauna a barzakh.
A bayani game da ya shiga barzahu?
Eh, to me bayanin barzahu da mutanen da za su shiga barzakh da makomarsu?
To albarzakh wata rayuwa ce tsakanin rayuwar duniya da kuma rayuwa a tashi. Har za ka ji bahaushen cewa ai ya tafi barzahu. An tafi barzahu ba zai dawo ba. Mece ce rayuwar barzahu? Shi ita ce rayuwa ta mutuwa a cikin kabari. Sai ce rayuwar fara magana akan ta cewa ba bacci a ciki. Mutum zai zauna, idan ya aikin alkhairi zai ga wani mutum kyakkyawa, mai ƙanshi, mai tufafi mai kyau. Ya ce, wane ne kai? Ya ce, ana amaluka salih. Shi zauna kusa da shi, yana masa labarai, suna tattauna har tashin alkiyama. Idan shahidi ne, za a ɗauki ransa a sanya shi a bakin tsuntsu kore, yana yawo a cikin aljanna, yana sha daga ruwanta, yana ci daga cikin ɗan itaciyarta. Kai ka ce in ya ci shi ma zai ci, in sha shi ma zai sha. Idan kun mutum fajiri ne, Allah ya da irin wannan, zai kuma mutum mummuna, mai wari, mai kaya mara kyau, ya zo kusa da shi, wane ne kai? Ya ce, ni ne mummunan aikinka da kai a duniya. Ya zauna kusa da shi, ya nanike shi, banda yadda za a sa masa kunama da macizai suna cizon suna sarasa. Sannan a nuna masa makomarsa a wuta jahannama, ya ga iyakacinta. Ya ce, ya rabbi la tuqim sa'a, ya Allah kar ka tashi alkiyama. To rayuwa ta barzakhiyya mu ba ma sensin ɗinta. Akwai wani documentary da na gani sun sa wai life after death. Doktoci ne suka yi ƙoƙari su catch ɗin some seconds, wato sakanni da mutum ya mutu, wani labari ya bayar. Akwai wanda ya mutu ɗin ya sakan 15 ya dawo, akwai wanda ya minti 5 ya dawo. Wani ya ce ya ga duhu, ya ce ka ga duhu mana ka shaƙu. Wani ce ya ga haske, to so ke ce aljanna ce, amma ya dawo. Ba zai yi mutum ya je shiga aljanna ya dawo ba, ko shiga jahannama ya dawo ba, bai sabo wajen ba. Kawai rayuwa ce a cikin brain ɗinsa, bai mutu ba, bai mutuwa ta hakika ba. Sau da rai in ya fita fita ta ƙarshe, rai na fita daddare, baccin da muke rai na fita, kuma Allah ya dawo da ran, kamar da Allah faɗa a cikin Alƙur'ani. To amma fita ta ƙarshe in ya fita bai sake dawowa ba, sai an busa ƙaho sannan ya sake dawo. To wannan in dai ran ya fita ba zai dawo jikin mutum ba. Amma kamar yadda mutum zai mafarki ya gan shi a cikin guri mai haske, guri mai kyau, mai albarka, ko ya gan shi a cikin duhu, kuraye da damusa sun bi shi a guje, ko ba yi. To mutum ya ga wannan sai a ce dan jahannama ne, a kawai zaki ne biyo shi. Akwai lokacin da zaka ji ana kartaka ma, kana farka sai ga ashe sauro ne ke cizon ka. Akwai wanda ya mafarki ana bin sa ya kasa gudu, ashe mayafinsa ko bargon da ya riƙe masa kafa sai kasa gudu, ashe bargon ya riƙe shi. To aga irin wannan bacci ne. Amma rayuwa ta barzakhiyya ita ce rayuwa idan an mutu a kabari. Mu za mu zo mu ga mutum an binne shi, in ma da jikinsa lafiya kalau ko ya zama ƙasa ga baki ɗaya, amma yana nan, amma ba mu san me ke faruwa ba. Kuma a cikin nan akwai wanda ke cikin ni'ima, a cikin nan akwai wanda ke cikin azaba. Za ga mutane sun wuce wannan makabartar ta Tarauni, sun yi borehole, ana zuwa ya ɗiba ruwa. Na ce Allah mai iko, za ka shigo cikin makabarta ka ɗibi ruwa ka fita, amma nan wannan na shan azaba, wannan na shan ni'ima, duk baka sani ba, duk baka sani ba. Haka wannan aya ce babba. Ba wa'inda suke jin karar wanda yake masa azaba sai wa dabbobi. Idan suka yi ihu aka dake su da birzabba zai ƙara. Kowace halitta ta ji banda asaqalain, banda dan adam da aljini, mu ne kadai ba mu ji ba. To haka irin wannan lallai mutum ya kula da irin wannan. Sannan wanda ita barzakhiyya din kowa zai shiga ciki.
Amma irin aikin mutum irin abin da zai tarar insha Allah. Barakallahu fik. To kai na ƙarshe. To akwai lokaci na iya bayani. Idan rai ya fita, zan ba da shi a taƙaice. Annabi sallallahu yake cewa idan bawa rayuwarsa ta yanke ta zo ƙarshe, sannan ya fuskanci rayuwarsa ta lahira, zai ga mala'iku, mala'ikan mutuwa maddal basar, iyakacin ganinsa. Me maddal basar? Kamar ka fita bayan gari sai ka ga sama da ƙasa sun haɗe. To shine ƙarshen ganin ɗan adam. To haka za ka hango su. Za su zo idan bawan Allah ne sali zai gansu farare masu siffa kyakkyawa da mala'ikan ɗaukar rai. To shaurin sai su fara jan rai tun daga babban nan yatsansa, suna jawo a hankali, wannan shatati nashta, a hankali a hankali, suna hutawa, suna tsayawa, ana jin har sai ya zo nan. Kalla idza balagatil hulqum, a lokacin zai kasa hada harshensa, ya kasa ganin komai. Wannan hadisi sallallahu alaihi duk mutumin da ya ga mala'ika baya sake ganin dan adam, sai mala'ikan mutuwa sai cire ran gaba gida. Ana cire ran nan cikin gaggawa za a buɗe masa hanut, wato kamar likafai na aljanna mai kanshi, a sanya shi a cikin gaggawa sai a yi sama da shi. Yana je sama ta ɗaya, yustaftah, sai a nemi a buɗe, ya ce wane ne? Sai a faɗi sunansa mafi alkhairi da sunan da yake so a kira shi a duniya, a ce wane dan wane. Sai Allah ya ce to a mai da ran bawa na zuwa jikinsa. Fa inna minha khalaqnahu, daga ƙasa Allah ya halice su, wa fiha nu'iduhum, kuma ƙasa za su koma, wa minha nukhrijuhum taratan ukhra, daga nan ƙasa Allah ya sake fito da su ranar gobe kiyama. Sai a dawo da ran bawan Allah a lokacin, sai ya dace da lokacin da mutane sun binne shi, sai a dawo masa da ransa. An rufe shi, sai fara jin tattakin su, ta ji murya abokinsa, ya ji muryar ɗansa, ya ji muryar babansa, amma sun juya. A wannan yanayi an da masa dare cikin gigi cewa ba wata jarabawa mai tashin hankali wanda ɗan adam yake rikicewa kamar kabari. Shine sai ga fayatihi malakan, sai malaku guda bai su musu suna Munkar wa Nakir, masu tsananin ban tsoro da siffa mai ban tsoro, ghilazun shidad, masu tsanani, shadidul intihar, su tuzguna masa, su tunkuɗe shi, su fauto shi a gigice, gashi bai gama fahimtar ma a ina yake ba, ga kuma da su ɗaga shi don su fitinte shi. Yasa mutum duk dabararka, ko da ka hada ce man rabbuka, Allahu rabbi, man nabiyuka, ka hada ce sau miliyan, in baka aikin alkhairi ba su maka amfani ba. To a nan sai a dawo da ransa. Idan an dawo da ransa sai a masa wannan bayanin da na faɗa, a tambaye shi man rabbuka, insha Allah ya ba da amsa, man nabiyuka, wane ne annabinka, ma kitabuk, mai littafinka, ya faɗa. A wata wayar za a zo ƙasa za ta matse shi, duk wanda ya shiga ƙasa aka binne shi, ƙasa ta matse shi har sai ƙashinsa na nan ya haɗe da wannan. Duka wannan adam wannan fitina ce, musiba ce. Sai a zo ma ɗin a tambaye ka, ka kasa ba da amsa. To amma idan mutum bawan Allah ne salihi, yana kula da sallah, sai ga Allah ba shi dama ya tsallake. To a nan sai a ɗauki ransa, ran nasa ba zai zauna a jikinsa ba, saboda in ka ji maganar tattakin mutane yan wanka ba ka sake jin maganar su kuma. Sai a kai ranka aljanna. Shi kuma mujrimi idan ya ga mutanen nan guda biyu lokacin da rayuwarsa ta kare, ya fuskanto rayuwarsa ta ranar gobe kiyama, sai ga mutane masu ban tsoro, maddal basar, mala'ikan mutuwa su zo masa siffa mai ban tsoro, su fauto ransa da ƙarfi, wannan zi'ati gharqa. Ran nan zai iya gansu zai baje a cikin wani ya hannu, wani dan yatsa, wani ya kunne, wani ya idanu, wani ya kafa, yana tsoro kada a kama shi. Haka za su takudo shi da ƙarfi, naz'a da ƙarfi. Sannan mala'ikan rai ya cire daga wuya, ya sanya a cikin wannan likafai daga cikin jahannama alakyashin mai wari, mai kaya, nan kaya nan kaya, ana haɗawa kaya ta matsarar nan. Sai a sama da shi sama ta ɗaya, a nemi shiga, sai a cewa ne, sai a kiyaye sunan da ya fi tsana a duniya, wato sunan da ake yaba masa, niga, nigatu, wannan sunayen dai. Sai Allah ya sa mala'ika ya faɗa, ya ce a mai da ransa zuwa duniya.
Yanu minha khalaqnahum wa fiha nu'iduhum wa minha nukhrijuhum taratan ukhra. Sai ran sai dawo ya dace lokacin da an binne shi, mutane suna juya, ya ga wa'annan mala'ikun su zo, ga matsewar ƙasa, ga rikicin, ya zo kabari, bai gama aiki a duniya ba, bai gama plan ɗinsa ba, da abin da ke so executing bai ba, abin da ke so tara na duniya bai taru ba, wani plan ɗinsa duk ba a yi su ba, bai ba da wasiya ba, bai istighfari ba, bai tuba ba, hakkin jama'a bai ba su ba, ya makara a rikice. Sannan ga wannan mala'iku masu tashin hankali, hannunsu akwai guduma. Salama ke cewa da a ce da a daki dutse da wannan gudumar, kana turaban, sai ya zama ƙasa. Haka in sun tambaye shi, man rabbuka? Yace sami'tu an-nas yaqulun. Yace na ji mutane suna faɗa. A wata ya ce la da right la, ya ce ma da right, ya ce ban sani ba. Suka ce ma da right ma talaut, baka sani ba, ka taɓa karanta ba. Su da keki da ita, ya ƙwalla ihu, kowace dabba za ta ji shi banda mutane da aljanu. Sai sa hannu zaƙulo shi, man nabiyuka? Yace na ji mutane suna faɗa. Fa qultu. Wata ruwa ya ce la adri, ban sani ba. Yace ba ka taɓa sani ba, ba ka taɓa faɗa ba. Ya sake dukansa har sau uku. Dan sai a nuna masa a ce da kai aikin alkhairi ga aljanna, amma tun da kai tsaya ka saba Allah, ga mako maka wuta. Ya ga tashin hankali da ya tarar, ya ce ya rabbi la tuqim sa'a, ya Allah kar ka tashi alkiyama. Sai gwammace ya zauna a cikin wannan masifar a cikin barzahu, kada ma Allah ya tare shi. To sai a ɗauki ransa a kai shi wuta. To ran nan bai sake dawo jikinsa ba har sai an busa ƙaho na biyu. A wasu malamai suka ce busa ƙaho na uku, za mu zo mai bayani busa ƙaho uku ne ko guda biyu, saɓanin malamai ne. Wani suka ce busa ƙaho biyu ne, wani suka ce busa ƙaho guda uku ne. Busa ƙaho na farko akwai wanda yake fafazi'a man fis samawati wa man fil ard, duk wanda yake sammai da ƙasa zai tsorata. Na biyu fasa'iqa ay fa yamutun, duk wanda yake wannan busa ƙahon zai mutu. Na uku shine thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. To wannan shine kauli mafi inganci cewa busa ƙaho guda uku ne, da wanda za a rude a gigice, da wanda kuma za a mutu, nan kuma za a tashi. To nan duk abin da mutum ya bata a jikinsa, su aka yi fa sun menene, duk sai su dawo yadda Allah ya halce shi. Zandar ɗinsa, wani gari Zandar a can, ya tashi a busa masa da ya tashi, wanda za mu zo mai bayani insha Allah da lokaci. Ina fata na ba da aqulu qawli hada.